الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقناب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. أسأل الله السداد يا همة الشيخ، أسأل الله السداد يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم إنا نتوصل إليك بجاه كل من عرف الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. اللهم يا الله نسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى تردوا إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 95, 95 insha Allah. Abin da yake faruwa, muna amsa fatoyin da Shehu Tijjani ya amsa a cikin wato min gawamil ulumihi kawai. Wasaltu radiyallahu ta'ala anhu, an tambaye Shehu Tijjani an ma'ana ƙaulu ta'ala fi haƙƙin nabi, cikin ma'anan faɗin Ubangiji cikin haƙƙin manzo Allah, ma kunta tadari mal kitabu walal imanu. Menene ma'anan da Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, ma kunta tadari mal kitabu walal imanu? Baka san akwai lokacin da baka san menene littafi ba kuma menene imani. Da kuma aya wa ma adari ma yaf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya, Ahqaf kenan. Sannan ila gari zalika min al-ayati allati ta hazihi nahwi, akwai misalai irin wayannan daban-daban wanda suke ƙarƙashin sa. Ma hadisu Sayyidatuna Aisha, da hadisin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha annaha qalat man qala anna an-nabiyya ya'lamu ma fi gadin, wanda ya ce annabi ya san abin da ke cikin gobe, ya san abin da ke gobe, faƙar kafara, ya kafirta. Aw ma haza ma'anahu, ko kuma kaman haka dai ta ce, ma anna ilmil awwalina wal akhirina, tare da ilimin farko da ƙarshe, mahmulun fi zati sharifa, duk yana cikin zatin manzala. Manzala ya san ilimin farko, ya san ilimin ƙarshe. Wa huwa mawsulun ila kafatil halqi kullan ala qadarihi, kuma dukkan wannan yana isuwa ne zuwa ga dukkan halitta, kafatul halqi, amma kullan ala qadarihi, kowanne gwargwadonsa yake ɗaukan wannan. To sai Shehu ne ce to amsa, ka sani can ma kunta tarji malik kitab wala iman wa ma adari ma yaf'alu bi wala bikum. Magana Sayyidatuna Aisha, man qala an annabi sallallahu alaihi wasallam ya alama ma fi gadin faqad kafara. To kaga duk wa'annan kaman ana nunawa siffa ne na gaiba wanda ba wanda ya sani. Sayyidatu Aisha tana cewa ma ba a sani ba, a hakan ta bari. To amma abin da yake faruwa, amsan da a ji shi yadda yake, kowanne da a warware shi a kujeran sayan da yake. Kuma tambayar da suka yi sun ce tare da wannan manzala sallallahu alaihi wasallama kuma ya san ilimin awwal wal akhir, ilimin awwal wal akhir duk na manzo Allah ne. To amma kuma ga mushkila, Sai ce to ilam, ka sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah dai, kana ya alamu ulumul awwalina wal akhirina. Manzo Allah ya san ilimin farko da ƙarshe. Ya san ilimin farko da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya san ilimin farko da ƙarshe itlaƙan baki ɗaya, wasu mulan a tattare kuma. Don annabi Muhammad ya sani. To kawo ko maganan ba a san gaibi ba, ba dai ba a sani ba, sai dai aikin yadda za a saukar da shi ya sauka. Wa min jumlati zalika li ilmi bil kitabil ilahiyya. Daga wannan jumlan akwai ilimin sanin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, wato al-kutubul ilahiyya, dukkan littattafai na Allah. Fadalan an al-qur'ani wa da balle qur'ani. Duk wani abin da yake wajen cikin ilimin Allah wanda aka shirya shi a to Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa alam mutalibatul imani, ya san abin neman imani. Kaga ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya alam mutalibatul imani bidayatu wa min jumlati zalika al ilm bil kutubil ilahiyya. Kaga she manzo Allah ya san dukkan waɗansu littattafai wanda Allah ya saukar, domin littafi 104 ne manzo Allah yana sanar da su. Ya ce to ai ya san kuma mutalibatul iman bidayati wa nihayati, da bidayarsa da farkonsa da ƙarshensa. Amma wa mahiyatul iman, da tsantsan ma meye imanin, wa ma yafsiduhu, da abin da ke ɓata imanin, wa ma yaqawihi, da abin da yake ƙarfafa imanin, kullu zalika huwa sabitun, duk wannan tabbatacce ne fi haƙiƙati al-muhammadiyya, dukkansa yana cikin haƙiƙatul muhammadiyya. Duka wa'innan yana cikin haƙiƙatul muhammadiyya. Wa ma qawlu subhanahu wata'ala, amma da Ubangiji ya faɗi ma kunta tadari mal kitabu wal imanu, fa inna hadha al halu, wannan halin kana lahu qabla nubu'ati, kafin annabta ne. Lam ya'lamuhu Allah bi haqiqatil imani, Allah bai sanar da shi wannan ba. Wala bi kaifiyati tanzilil kitabi, Allah bai saukar da shi ake saukar da littafin ba. Wala bi mahiyatir risalati, Allah bai san da shi da tsantsan meye risala ba. Wa tafsiri matalibiha, balle rabe-raben matalibiha, maneman ilimin, maneman littafin ko imanin. Amma kullu zalika, duk wa'innan, hajabahu Allahu anhu qabla nubuwati, kafin annabta an tsare, ba a sakar wa manzan Allah ba kafin annabta. Wa huwa maknuzun fi haqiqatil muhammadiyya, amma kuma taskan a jikin annabin yake. An gane karatun? Taskan abin a jikin annabi Muhammad yake. Ai amsa ɗaya ne. Wa kullu shay'in indahu wa ma nunzilu, duk a jikin wa yake fitowa? Saboda haka shine kanzi. Kanzi ne. Kafin annabta an jinkirtar wa manzo Allah, amma lokacin da annabta yi, kowane abu, babu wani abin da annabi Muhammad bai sani ba. Babu wani abu da annabi bai sani ba, saboda ya cika. Kawai ofis ne za a buɗa masa a ce to ya ba da aiki, ya ba da aiki. E, lokaci kaza a yi promotion, lokaci kaza a yi demotion, lokaci kaza kawai. Haka lamarin annabi Muhammadu yake. To kullu zalika hajabahu Allahu Anhu qabla an-nubuwati wa huwa maknuzun fi haqiqati al-muhammadiyya wa la ya'lamuhu wa la yash'aru bihi. Hatta idza kana zamanin nubuwati, har sai lokacin annabta, rafa Allahu anhu hujuba, hijabin da kuma yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba hijabi ba ne na gairu, a hijabin nuri ne. Hijabin nuri ne, ba hijabin zulmu ba. Ba rashin a jikinsa yake kaman a wanke hoto a jikinsa shine na rafa anhu hijaba wa arahu ma fi haqiqatil muhammadiyya, sai ga duk abubuwan yana jikinsa gaba ɗaya. Duk abubuwan fi suratu shabin amradin a cikin wani ruwaya. Na ga Ubangiji na cikin suran wani yaro shabun amradun wanda ba shi da gemu. Kun fahimta? Na ga Ubangiji na, manzala ne ke faɗa, ra'aitu rabbi fi suratu shabin amradin, na ga Ubangiji na cikin suran wani yaro mara gemu. An gane? Ta ba gane ba, kuje dai. Ila an kala, har ya ce wa ba a yadahu baina katafayya, Ubangiji ya ɗora hannunsa baina katafayya a ƙirjina, hatta wajattu bardaha, har na ji sanyi baina sadayayya, a tsakanin mamana guda biyu. Fa'allamani ulumul awwalina wal akhirina, ya sanar da ni ilimin farko da ƙarshe. Wannan hadisin Imam Tirmizi ya fito da shi. Shine hadisin da Allah yake cewa manzan Allah, fima ya hata simun mala'ul a'ala, akan menene mala'iku suke husuma? Fima ya hata simun mala'ul a'ala, akan menene mala'iku suke husuma? Manzo Allah ya ce sai ne shiru. Wa ba a yadahu baina katafayya, sai Allah ya sanya hannunsa kamar yadda ya faɗa, amma ƙudura ake kira a kafaɗan manzo Allah, hatta wajattu bardaha baina sadayayya, har na ji sanyin hannun a tsakanin ƙirjina. Fa'allamani ulumul awwalina wal akhirina, sai a wannan lokacin sai manzon Allah ya ce na sani. Sai ya sake tambayar manzon Allah, fi ma ya hata simin mala'ul a'ala, akan menene mala'iku suke husuma? Sai ce annaqalul huda ilal masjidi wal wudu waqtul makarihi. Sai Allah ya ce to kaci, akan menene mala'iku suke husuma wajen rubuta lada? Ya ce an naƙalul huda ilal masjidi, lokacin da mutum zai tafi masallaci wajen ɗaga ƙafa suna cewa wannan yana cewa ni zan rubuta, wannan yana cewa ni zan rubuta, to wannan shine husuma. Wal wudu waqtul makarihi, da alola lokacin sanyi, waye zai rubuta? Ni zan rubuta, wannan zai rubuta. Ya ce to wannan gurin shine mala'iku suke husuma akan rubuta ladan. To amma kaga hijabin, ai kaga fawa ba a yadahu baina katafayya, bi ma'ana fazala anhu hijabu kenan. An gane? Shabun amradun, shabun amradun din, ra'aitu rabbi fi surati shabin amradin, shine wannan lokacin da nake magana na lokacin nan ce na ga Ubangiji a cikin mafarki, waɗansu ka rikice, sai na ce to ai gashi a cikin Jawahirul Ma'ani ma Akwai shi. In ma 'yan ɗariƙa ne suke musu. Rashin sani ne. To rashin sani, ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Ƙuƙumi ne. Ba ka san abu ba kuma kana musu. So 'yan Shi'a da suke, nake ce musu, ai maganan wai in janye magana, na ce ta ina zan janye? Shi nan a cikin Tirmizi, ba ma cikin ru'yatu mu'jamu marra Allah wan nabiya ne wanda suka yi ru'yan ganin Allah. An gan shi ana tashin kiyama ya fi so miliyan nawa sama ma. Saboda haka me na janyewa? To sai wani ne daga wani ɗarha daga Lagos, shi ne ya iya warware abun. Amma a nan har an samu waɗansu fara yin lacca a kaina akan cewa na ga Allah. Wasu abun ai ba za a taɓa ganin Allah ba. Sai abun ba haka yake ba. Wa hadha kana fi zamanin nubuwati, rafa Allahu anhu alhijab. Kaga lokacin annabta sai aka ɗauki masa hijabi. Hijabin kuma fa ba hijabul zulmati ba ne, ba na duhu ba ne. Ma'ana wa innahu la ganu ala qalbi, gana ala qalbi fa astaghfirullah mi'at marratin aw 70 marratan. To gainun ba gainul agayari ba ne, gainul anwari ne. Yawan hasken ne wannan yake zuwa kai kai da kai suke zuwa. To wannan shine bai sauko ba lokacin, shine ba zai ga wannan din ba. Amma lokacin yana sauka zai gani. To wanda aka hajjabe shi da yawa. Wa arahuma a darajahu Allahu lahu, ka gani ko? Sai aka nuna masa abin da aka saukar masa fi haqiqatihi, a cikin haƙiƙarsa al-muhammadiyya, min kunuzil ma'arifi, na daga kanzi na ma'arifa, wal ulumi, da ilimai, wal asrari, da sirroli, allati la yuhadu bi sahiliha, wanda ba wanda ya isa ga ƙarshen, wala yuntaha ila gayatiha, kuma ba a isa ƙarshen ta. Wa iyaka, ina jan kunnanka, an tafham min haza, ka fahimci wannan, anna haqiqatul muhammadiyya kanat ariyatan, kai zaton wai akwai wani abin da haqiqatul muhammadiyya bata sani ba. Shauja ne ce ina jan kunnanka, ina jan kunnanka, kar ka yi zaton akwai wani abin da haƙiƙatul muhammadiyya bata san shi ba. Ariyatun an haza qabla nubuwati, wai bai san wannan ba kafin nubuwa. Fala yasiu hadha dhann, wannan bai inganta ba. Ka yi wannan zaton wa manzala. Bal haqiqatu muhammadiyya, haqiqa manzala, lam tazal mashhunatun min jami'i hadhihi al-ma'arifi, bata gushe ba, an kewaye ta min jami'i hadhihi al-ma'arifi, daga dukkan wannan ma'arifa, wal ulum wal asrar, min awwalil kauni, daga farkon kaunu, min haisu annahu awwalan, ta gurin da ya kasance shi awwalu mawjudin ne, aujadahu Allah qabla wujudi kulli shay'in. Annahu, shi manzo Allah, awwalu mawjudan ne, farkon samamme ne, aujadahu Allah, Allah ya samar da shi, qabla wujudi kulli shay'in, kafin samuwan komi. Wa faddarahu ala hadhihi ulum, Allah ya buɗa masa, ya fara da shi hadhihi ulum wal ma'arif wal asrar, wa lam yazal mashhunan biha, bai gushe ba yana kewaye da ilimin wannan, ila an kana zamanin wujudi jasdihil karimi, har lokacin da jikin Annabi Muhammad ya bayyana sallallahu alaihi wasallama. Fadaraba hijabu. To a lokacin da tuntuni Annabi Muhammadu tangaran yake da iliman, to a lokacin da ya zo jikinsa ya sadu da shi, fadaraba hijabu bainahuma, sai a wannan lokacin ne aka buga masa hijabi a tsakaninsu, wa baina ilmihi, tsakanin jasdu rasulillahi wa baina ilmihi biha, ila an kana zamanin nabuwati, har sai kuma zamanin annabta aka fara fitar da abin ɗaya bayan ɗaya. Har sai zamanin annabta aka fara yin fitar da abin ɗaya bayan ɗaya.
Mimma zukira awwalan, daga farkon da abin da aka yi masa muhadaba fi qauli ma kunta tadari, shine kaul ma kunta tadari mal kitabu wal imanu. Eh, baka san menene alkitabu ba wala imanun. Suratu Shura kenan ko? Shine a habara an halata ihtijaban, an ba shi labari ne daga halin hijabin ma kana fi haƙiƙati, abin da ke jikin shi. Yanzu ba da Allah a yanzu ma ai wancan gadon yana shiga cikin wannan abun. Kafin manzala sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ko kuma manzala sallallahu alaihi wasallama bayan ya bayyana, ba ma sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama, a'a, mujarradin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayan bayyanansa, kai kanka in mutum ya zo duniya ya yake ganewa cewa shi malami ne?
Sai lokacin ya kai.
Sai lokacin ya kai. Kuma ai yana tafiya ne ya zilu. To wannan fa na annabi Muhammadu kenan, balle wannan. In ce naka kenan, balle na annabi Muhammadu. Naka kenan. Kana tafiya kana karatu ne wasu abubuwan ake ɗauke maka. Kana tafiya kana karatu ne ake ɗauke maka wasu hijaban, kake gane menene. Wannan wirasa ne wanda ake riskansa a cikin ilimi. To ka gani yake cewa to abinda ake tafiya nan, ashe abinda yake bayarwa wa karkana qabla nubuwati min hina huruji min badani ummihi lan yakun ilmu biya fi haqiqati. Wai a lokacin an hali itijabi ma kana fi haqiqati awwalan an ilmi biha faqat ma kunta tadri mal kitabu wal imanu. A habara an halata ihtijabi ma kana fi haqiqati. Allah yana ba da labari ne akan abin da ya ɓoye a cikin jikin shi ba bai san shi ba. Ma kunta tadri mal kitabu ya Rasulullah. Eh, ai a lokacin ba mu sanar da kai menene ba, bi ma'ana bi wujudi jismaniyatika, saboda samun jikinka, saboda kasifun ne ai. Amma qabla zalika anta ta'rifu zalika, komi ka san shi. Eh, komi ka san shi. Awalan nafta ne min hina hurujihi min badani ummi, lokacin fitansa daga cikin mahaifiyarsa, lam yazal, bai gushe ba, min akabir al-arifina, yana daga cikin manyan arifai masana Allah. Walam ya tsara alaihi hijabul bashariya, a lokacin babu hijabi da ya faɗo masa na bashariya, ha'ilun bainahu wa bainal mutali'at al-hadarat al-ilahiyyah al-qudsiyya, wanda kasan shi jiki a jikin ruhi, duk ɗan adam ai yana zuwa a duniya arifi ne cikakke, tamaman bi tamamin, cikakke arifi ne. Duk ɗan adam da ya zo duniya yana zuwa arifi ne. To lokacin da ya zo a arifin nan, a sanin Allah, hijabi ne ke shiga tsakani. Hijabin nan da yake shiga tsakaninsa da abin nan shine hijabul bashariyati. Daga ruhi ya shiga, ruhi alimun ne ai, amma basharu jahilun ne. Bashariya bi ma'ana hadaratun nasutu jahila ce, amma hadaratul ruhaniya ai arifa ce. Haka abin yake tafiya. To shikenan, idan ɗaya suka haɗu da ɗaya, tunda wa kullu shay'in halakna zawjaini ne, an haɗa ruhu da jismu ne. To ita jismu ga halin take ciki. To amma duk da abin da ke jiki na bashariyan bai iya ɗaukewa manzan Allah duhun abin ba, domin shi duk ilimin na hannunsa, duk ilimin na hannun manzan Allah. Tare da fitowansa daga cikin mahaifiyarsa, ga bashariya ta sadu da shi. To ha'ilun ba abin da ya tsare masa tsakanin hadara bashariya da hadaratul ilahiyya al-qudusiyya. Wa kana min afradil alami, sai kasance min afradil alami, wal fardu Nisbatu ila umumil arifina, shi kuma fardu nisbansa zuwa umumul arifina wasu siddiqina ka nisbatul arifi billahi ila al'ammati, kamar nisba ce na arifin billahi ila al'ammati la ya'rifuna shay'an, babu abin da suka sani ko da kaɗan, babu wani abin da ya sani ko da kaɗan. Afradul alam wa fardun nisbatu ila al-umumil arifina, to fardu kuma nisbarsa zuwa ga umumul arifina wasu siddiqina kan nisbatul arif billahi ila al'amati, to kamar nisba ne wanda ake nasabta shi zuwa ga ammawa, la yarifuna shay'an, bai san komai ba, ba haka ba ne. Wa kana fi tilkal martabati sallallahu alaihi wasallama, a wannan martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutahaqqiqan, yana mai tabbata bi martabatin, da martaban an ya akhuzul ilma anillahi bila wasidatin, yana karɓan ilimin sa a wajen Allah ne ba wasida. Wala yajhalu shay'an, ba abin da ya jahilta min ahwalil hadaratul ilahiyya, daga hadaran halaye na hadaran Ubangiji. Wala yutrau ala shamsihi, babu abin da ya fada cikin ranansa fi hadal mahalli, a wannan muhallin. A qulu sallallahu, a qulu ko sal eh afulu ko sallallahu alaihi wasallama. Wal ilmu billahi ta'ala, ilimi na Ubangiji, alladhi huwa afradil, alladhi huwa indal afradi, wanda yake wajen manyan arifai, sabitun lahu, duk yana wajen manzo Allah. Sabitun lahu, duk yana wajen manzo Allah a cikin me, cikin wannan martaba. Wa inna ma hajaballahu anhu, Allah ya tsare ni fi hadhal maidan, cikin wannan midanin, mahiyatu risalati, tsantsan risala, wa matalibiha, da abun nema, wa ma ta'ulu ilaihi, da abun da ake koma zuwa gare shi. Wa kaza hajaballahu anhu ilmi, haka nan Ubangiji ya tsare ilimi bi kaifiyatin, da kaifiyar nuzulul kitabi, yadda littafin ya sauka, wa ma ya'ulu ilaihi, da abin da ake taruwa zuwa gare shi, wa ma yuradu, da abin da ake nufi minhu, daga gare shi, wa mal umurul lati tadlibu fi nuzul kitabi, da wani al'amari ne wanda ake neman sa wajen saukan littafin, hatta iza balaga martabatin nubuwati, sai ya kai martaban annabta, rafa al hijab, sai a ɗauke hijabi baina ilmihi wa baina ma kana maudu'an, tsakanin iliminsa da abin da aka yi masa alkawari fi haƙiƙati al-muhammadiyya, cikin haƙiƙan muhammadiyya, min al-ulumi, na daga ilimai, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal asrari, da sirrori. Wa yadullu ala hadha allazi zakarnahu, wannan shi yake nuna maka cikin abin da muka ambata, faɗin manzo Allah, kuntu nabiyan, ni annabi ne, ma'ana ina sane da komai. Wa Adamu bainal ma'i wa dini, tun Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da ƙasa. Kuntu nabiyan, ni annabi ne. Kaga ashe nubuwan da yake faɗa maka, ma'ana ya san komai a lokacin. Kuntu nabiyan, ni annabi ne. Wa Adamu bainal ma'i wa tini, a lokacin Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da yumɓu ko. Wa hadisun, da hadisin kana fi zalika alwaqt nabiyan, a wannan lokacin manzo Allah yana annabi ne. Yastahilu an yajhala risala, ya koru a ce ya jahilci menene annabta, me risala, me nubuwa, balle menene littafi. Wa mutalabatul jami'i, a ce duk wa'annan bai san su ba. Wa ma yaqulu ilaihi, da abin da zai koma gare shi, kullu minha, dukkan wannan, wa ma yuradu min jami'iha, da abin da ake nufi na baki ɗayanta. Fal hadisu shahidun alama zakarnahu, hadisi ne kuma zai tabbatar maka akan abin da muka sake faɗa ɗin nan. Wa yadullu ala zalika, abin da zai maka nuni aidan, inna sallallahu alaihi wasallama qabla wujudi jasdihi karimi, manzala sallallahu alaihi wasallama kafin samuwan jikinsa mai girma, ma ba asallahu nabiyan, Allah bai turo wani annabi ba, wala rasulan, Allah bai turo wani rasulu fil ardi, a ƙasa ne, illa kana huwa sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kasance mumiddu zalika rasul, Manzan Allah shi yake yi wa annabin wannan annabin madadi, awin nabi, ko kuma annabi min gaibi, amma a gaiba, min haisu annahu la yata'attan nabi, ta inda babu wani annabin da zai zo, wala rasulun, babu wani manzo da zai zo, an yanala min Allah ta'ala qalilan wala kasira min al-ulumi, ya samu kaɗan ko da yawa na daga ilimai, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal asrari, da sirrori, wal fuyudu, da faida, wat tajalliyati, da tajalli, wal mawahibu, da mawahibu kyauta, wal minahu, da kyauta dai, wal anwaru, da haske, wal ahwalu, da halaye, illa bi wasitatil istimdad minhu sallallahu alaihi wasallama. Wasiɗan shine Annabi Muhammadu ne yake bawa kowaye. Wahul mumiddu li, a ce kuma su ne suka san abin, shi bai sani ba. Da yaya bima hum ulama bihi wa huwa jahilun bihi, shi su sun sani amma Annabi Muhammadu bai sani ba, bayan shi yake sanar da su littafin. Kun gane? To ma kun tadari mal kitabu kenan walal imanu. Annabawan da suka zo daga kan Annabi Adamu da aka sanar da shi harafai guda 29, da Annabi Shisu da aka sanar da shi littafi 50, da Annabi Idrisu da aka sanar da shi littafi 30, da Annabi Ibrahim da aka sanar da shi littafi 10, da Annabi Musa da aka sanar da shi littafi 11, har da Injila, a Taura, da Annabi Dawud, da annabi wanda aka sanar da shi Zabura, da Annabi Musa, Annabi Isa da aka sanar da shi Injila, duk wa'in kitabu bayan annabi ne sanar da su, huwa mumidduhum. Ya da a yi su sun san abin, shi ko manzo Allah ya jahilta? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Fa kaifa yumudduhum bima hum ulama abihi, ya zai musu madadi ba su zama shi manzala kafin samuwansa, ka halata ilmihi ba da risalati, kamar yadda iliminsa yake ne bayan annabcinsa, fi faidin, wajen kwaranya, fi faidin, wajen kwaranya, wa madadin, da madadi, ala jami'il arwahi, cikin dukkan ruhi. Wa inna ma hajaballahu an hadhihi umur, Allah ya hajjabe wannan ilimin ne, a ani an ilmihi sallallahu alaihi wasallama, daga iliminsa, ba da wujudi jasdihi, bayan samuwan jikinsa a sharif, wa qabla nubuwati, kafin annabta. Wa hiya makanuzatun fi haqiqatil al-muhammadiyya, wannan an yi kanzinsa ne cikin haqiqatul muhammadiyya, lisirri ilmihi, saboda sanin iliminsa. Fal itijabu la yatala alaihi ghayruhu, to itijabin ba wanda yake iya zuwa nan gurin balle ya sani. Wa sirru zalika, sirrin wannan, sadalal hijabu ala nabi, Allah ya sa hijab, ya saki hijabi ne ga manzo Allah. In law kashafa Allahu lahu qabla nubuwati, da Allah ya yi masa wannan hijabin kafin yin annabta, ma a daraja fi haqiqati al-muhammadiyya, da ai bai sa shi a cikin haƙiƙarsa ba. Wata kallawan bihi qabla zamanin risala, ya da bai yi magana da shi ba kafin risala, wal basi da tashi, lawaka raibu, da kokonto ya same shi, fi nafsil mada'uyina, a cikin wanda ake kira, fi ma ta haddasa lahum bihi, cikin wanda yake magana da shi, mina risalati, daga annabta, ya na lahu, suna faɗa, inna ma kunta tatakallamu bi hadha al-amr, kai kana magana akan wannan al'amari, min awwal amrika, a farkon lamarinka, naqaltuhu an gairika, to ai mun ji a wajen wani, lasta nabiyan, kai ba annabi ba ne. Kaga sirrin abin kenan. An sa ne an dakatar da shi saboda duk maganan da Annabi Muhammad ya yi, kar a ce an ji a farko. Domin ai kaga yadda za ka gane wani irin sirri na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu malami a Maka.
Sai an je Madina ko sai an je Sham. Babu. Kowa a garin an san jahili ne.
Kawai.
Saboda za a ce wani ne yake rabawa yake gaya masa. Lokacin da ya fito, to za a ce ai an gaya masa ne, an gaya masa ne. To ba wanda aka san ya zo ya gaya masa. To wannan sirri ne na Ubangiji. Fasatarahullahu anhu, sai Allah ya suturce shi, kai layan ɗiƙu bihi, kar ya yi magana da abun. Falamma kana zamanin nubuwati, lokacin annabta, rafa Allahu hijaba anhu, sai aka ce to an bashi dama yayi magana. Wa ma arallaha nasa fi sallallahu alaihi wasallama qabla nubuwati, abinda Allah ya nuna wa mutane kafin annabtarsa, min kauni ummiyan, ai bai san rubutu, bai san ko karatu ba, ko la ya'lamu shay'an, bai san komai ba, wala yadri shay'an, ba abin da ya gane, wala waqa'atan lahu muhalat ahadin, ka gani babu wani muhalada da ya haɗu da shi manzo Allah da wani min ahlil kitabi, daga cikin waɗansu wanda suka san littafi, awul qurbi minhu, ko wanda suka kusance shi, liyakun, saboda ya kasance iza kallamahum bima kallamahum bihi, idan ya yi musu magana da abin da ya faɗa musu min ahwalin risalati, ya ba su labarin annabtan Annabi Musa, ya ba su labarin annabtan Annabi Isa, ya ba su labarin wannan bu'atu da annabta, ya alamun da san anna zalika haqqun, gaskiya ne. Likaunihi sadara min ya fito ne akan ummi, la ya'lamu shay'an, ba abin da ya sani, walam yakun zalika, ba abin da ya sani, wala nubuwatan, ko annabta. Fa haza sirrul itijabi, wannan shine sirrin da yasa aka yi wa Annabi Muhammad haka. To za mu Allah ya kai mu wanda sai mu tashi wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahuduhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna. To daga nan da ci gaba da abin da yake kai. To wannan shine amsan Shehu Tijani, amma bai gama ba. Daga nan gaba shine za mu ƙarasa tambayoyin. Wannan tambaya ɗaya ne.
Allahu akbar.
Ma kunta tadari mal kitabu walal imanu, a kansa kawai amsa.
Allah ya saka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya saka da alheri.
يا رسول الله.
Ya ƙara lafiya. Da jikan wasu.